Jami'ar Ilorin da ke jihar Kwara ta gwamnatin tarayya. To, kamar da muka bayyana, a wannan rana za mu gabatar muku da irin abubuwan da jihar Katsina da kuma Alhaji Sani Bala Kamana, babban sakatare na ma'aikatar watsa labarai, al'adu da al'amuran cikin gida ta jihar Katsina. Tawaga kenan ta farko ta mai girma Ƙauran Katsina na 14 a gidan wannan sarauta ta Muhammadu na Banye, Alhaji Aminu Nuhu Abdulkadir, Ƙauran Katsina na 14, shi ne a hal yanzu ya kai gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina tare da sauran.
Aka dawo nan Katsina aka ci gaba da gudanar da abin da ya kamata. To, tawaga ta tafe ita ce tawagar mai girma Galadiman Katsina, hakimin gundumar Malumfashi, mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, ritaya. A gaishe ku. Waɗannan kuma sabbin dawaki ne, ga su nan gaba suna tafiya, su ma dai kamar ana ba su kiɗi daidai wa daida. Yayi. Mai girma Galadiman Katsina, hakimin gundumar Malumfashi, mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, jika ne ko tsatson gidan Galadima Duli, Galadima na farko a sarakunan Fulani a ainihin a wannan muhimmiyar masarauta ta Katsina, kuma ɗa ne ga ainihin Galadima Abdullahi, wanda tsohon ma'aikacin lafiya ne a masarautar Katsina, kuma ya riƙe Galadiman Magani. Daga bisani Allah ya tabbatar mashi da sarautar Galadiman Katsina, kuma ya koma da ainihin kafa wannan gida Malumfashi. Ga alama wakilin mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta shi ne ya jagoranci wannan tawaga. Muhammadu Sadiq, to, babban ɗan Galadiman Katsina, a hakimin Malumfashi, Alhaji Muhammadu Sadiq Abdullahi, shi ne ya yi hawa. Kuma dukkan hakiman ga alama sun yi shirin da za su gudanar da komai cikin sauƙi a kan lokaci domin a koma a ci gaba da kuma shirye-shiryen a sallar Juma'a kafin Allah ya kai mu gobe ranar da za a yi hawan bariki a fadar mai girma gwamnan jihar Katsina. To, wannan tawaga ita ce ta gundumar Mani, ƙarƙashin jagorancin hakimin gundumar Mani, Alhaji Umar Bamani Isa, Durbin Katsina. Durbin Katsina, ɗan Durbin Katsina Isa, kuma ƙanin Durbin Katsina Sanusi. Wato shi ma jika ne ga ainihin Durbi Umaru ɗan Muhammadu Dikko, ɗan Gidado, ɗan wato Malam Ɗahiru, wanda su ne suka kafa daular Sullubawa a masarautar Katsina. Wannan tawaga ta mai girma Durbin Katsina ita ce ke tasowa a halin yanzu.
Umar Babani Isa Babani da tawagarsa. Sai tawagar Marusan Katsina, hakimin gundumar Dutse, Alhaji Lawal Sani Dutse.
Idan aka yi la'akari da irin rawa da su Ibrahim suka taka wajen ganin cewa an samu zaman lafiya da kuma ci gaba a ita wannan masarauta. Alhaji Lawal Sani Marusan Katsina, ɗaya daga cikin manya-manyan gundumomi da ke akwai a ita wannan masarauta ta Katsina, kuma ya gaji wannan sarauta tashi ce daga har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Sai dai a shekara ta 1906 an samu wani ci gaba bisa ga wannan hawa da ake na sallah, inda a wancan lokaci mujaddadin wancan zamani, Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, wanda ke domin tarihi ya nuna cewa a wannan masarauta ta Katsina ne a nan ne aka fara tsari na samar da makarantu, samar da asibiti da kuma tsari na baitulmali, wanda hakan ya zama a wancan lokaci abin gwaji. To, tawaga ta gaba tawaga ce ita ma ta gidan Malam Mudi, tawaga ta Danejin Katsina Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama, ɗaya daga cikin gundumomin da aka samu ci gaba a ita wannan masarauta ta Katsina, domin an ƙirƙiro da ita wannan masarauta ta Danejin Katsina, wato Mahuta, a shekara ta 1992, a lokacin gwamnan jihar Katsina Alhaji Sa'idu Manda shi ne ya ƙirƙiro da ita wannan masarauta, inda a wancan lokaci Alhaji Abdulkadir Ɗan Mama shi ne hakimi na farko daga gidan wannan zuri'a ta Daneji, zuri'a ta gidan Abdullahi, zuri'a ta gidan Sallai, zuri'a ta gidan Abubakar, wanda har yanzu su ne can gabansa a ita wannan masarauta ta Malumfashi da Kafur da kuma Dandaneji. Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama shi ne wanda ya gaji wannan sarauta daga mahaifin shi Alhaji Abdulkadir Ɗan Mama, wanda yana ɗaya daga cikin ‘ya'ya na mujaddadi na Muhammadu Dori, waɗanda suka taka rawa wajen ci gaban jihar Katsina, musamman ma a harkokin da suka jibanci aiki na gwamnati, aiki na ƙananan hukumomi. To ya yi, ya yi, da Allah a wuce. Ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, mai girma gwamna ya amsa. Mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari. Bello Abdulkadir FOR, wanda kuma shi ma bai sha bai sanda ba domin malami ne. Kasancewa ya yi karatun shi na bayan sakandare a ƙasashen Pakistan da kuma Saudi Arabia. A gaida Danejin Katsina na biyu, hakimin gundumar Mahuta, Alhaji Bello Abdulkadir Ɗan Mama, wanda a halin yanzu ita ce ke wucewa a wannan wuri. Allah ya albarka.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji, mai girma hakimin gundumar Mahuta, Danejin Katsina, domin ta ba ainihin ƙaramar hukumar Katsina ruwa kadai, amma sai ga shi ƙananan hukumomi sun dabaibaye su, mutane sun ƙaru, kuma ba a ƙara ko yasa ko ƙara wani abu a wannan wuri ba sai zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina, inda aka ba da kwangilar aikin wannan wuri da samar da injina da sake ainihin kakkafa cibiyoyin da ke tace ruwa da harkar ruwa a kusan naira miliyan 2, wato miliyan 2,000 aka kashe a wannan wuri. Kuma akai-akai mai girma gwamnan jihar Katsina a matsayinsa na ƙwararre masanin harkar ruwa yakan kai ziyara a wannan wuri, wanda kuma har kwamiti ya kafa a ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina domin tabbatar da wannan aiki an yi shi yadda ya kamata. A halin yanzu wannan matatsar ruwa tana samar da ainihin wadataccen ruwan da an daɗe ba a samu irin shi ba a wannan lokaci. Haka kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tabbatar da an jawo ruwa daga Zobe Da ikon Allah. Alhaji Sagir Abdullahi ne, wanda darakta ne a hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Katsina, yana ɗaya daga cikin hakiman masarautar Katsina waɗanda suke jikokin Dikko ne a wannan masarauta. Hakimin na gaba shine Jarman Katsina, hakimin tawagar, wato hakimin gundumar Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori. Wannan ma gida ne na mayaka, gida ne gidan samu waɗanda suka ba da gudunmuwa musamman a lokacin da ake ainihin yaƙi da kan sakali domin masarautar Katsina masarauta ce wadda ta ƙunshi a Hausawa da Fulani, makiyaya kenan da manoma waɗanda suka gaji gargajiya da cigaban ƙasa. A ƙarƙashin wannan tawaga akwai
Kare mu wallahi Allah. Da Allah ku wuce da Allah. Da Allah ku yi gaba. Malam, da Allah.
A gaishe ku, tawagar ta da bai mun gode ƙwarai. A makaɗan Jarman Katsina, hakimin gundumar Tsiga. A gaishe Alhaji Tukur Idris, ɗaya daga cikin jikokin Dabo, kuma shi ma ɗa ne kuma jika ne a gidan Dikko. Saboda haka babu mamaki idan hawa ya kyau na gundumar Tsiga. Hakimin da ke biye masa shine hakimin gundumar Tsagero, har yanzu yana cikin gida, Alhaji Garba Usman Agogo, wanda shi ma ɗa ne
Ga Ɗan Bello baban Bello mai daraja Aminu Masari.
Kuma ya gaji
Ga Ɗan Bello baban Bello mai jama'a Aminu Masari.
Kanin mahaifinsa, wato kanin yayansa Alhaji Abdu Usman. A ƙarƙashin wannan tawaga akwai makaɗa da maraya iri daban-daban na Fulani da ma abokan zamansu bare-bari duka cikin wannan tawaga ta mai girma a maji daɗin Katsina, hakimin gundumar Tsagero, Alhaji Garba Usman Nagogo, da sauran magaddai da suke ƙarƙashin jagorancin wannan tawaga. Tawaga ta gaba ita ce ta ɗan madamin Katsina na biyu, hakimin gundumar Kankara, Alhaji Usman Usman Nagogo. A shi ma ɗa ne kuma wadda take da gundumomi guda biyu, da sarkin arewan Katsina da kuma ainihin ɗan madamin Katsina, hakimin gundumar Kankara, wadda ita ma wannan masarauta an tatse ta ne daga ƙaramar, wato daga gundumar Jibiya, sakamakon samun ci gaba na kafa ƙaramar hukumar Jibiya a 1992. A ƙarƙashin jagorancin ɗan madamin Katsina, hakimin gundumar Kankara, akwai magaddai a kusan guda takwas: akwai Daga, akwai Bugaje, akwai Agangaro, akwai Kanwa, akwai kuma Gakurdi. Waɗannan su ne magaddan da ke ƙarƙashin wannan hakimi Alhaji Usman Usman Nagogo, hakimin gundumar Kankara. Tsohon mai gidansa a hukumar samar da ruwa ta jihar Katsina, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, mai girma ɗan madami, mai girma gwamna da mataimakin gwamna da sauran manya-manyan jami'an gwamnati da sarakuna da ke sama sun amsa wannan gaisuwa da jinjina. Wuce har zuwa ɓaure zuwa babban mutum. Mai girma gwamna ya shimfiɗa mata abin da ake kira nylon, wato ta koma luwai kamar yadda ake a sauran manyan hanyoyi na gwamnatin tarayya kuma na ƙasa da ƙasa. Haka nan kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya da wasu ayyukan hanyoyi da ya gada a nan cikin birnin Katsina, wato hanyoyin da ke a kan hanyar Hassan Usman Katsina, wato WTC kenan, Babban masallacin Juma'a Da ke nan Katsina.
Kai, kuce, kuce, kai, kuce mana. Sai kawai.
Sannan kuma akwai hanyoyi daban-daban waɗanda Kuma shi ne ya sari ainihin sauri har nan yamma da sauran makamantansu. An yi bankwana da waɗannan ambaliya da ke daidaita al'ummar wannan sama. Jama'a waɗanda ke birnin Katsina da waɗanda suka gani ko ta bidiyo ko ta social media sun san cewa waɗannan ayyuka ne waɗanda ba a taɓa mafarkin za a same su a jihar Katsina ba sai dalilin mai girma gwamnan jihar Katsina. A mai girma gwamnan jihar Katsina, a zaman da ake ciki yanzu, al'ummar da ke wannan wuri na tabbata idan dama kuma canza wata karamar hanya ya shafa ainihin niyyar gidajensu da sauran gine-gine a wannan gwamnati ta nuna ma al'umma a lokacin da take gudanar da waɗannan manyan-manyan ayyuka. Haka nan kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya biya diya da dukkan waɗanda suka aikin hanyoyin nan, manyan-manyan gadojin da aka yi a birnin Katsina ya shafa, har ma da waɗansu ɗalibai 'yan gata waɗanda idan kosai iya bakin hanya an san shekara 2, 3, 5 kina kosai, idan kiwon ke janareta, masu cajin waya, masu sai da ainihin tubarau da sauran makamantansu, sai da aka ƙididdige kowace rumfa, sai da mai girma gwamnan jihar Katsina aka yi tanadin abin da aka biya wanda aka taɓa rumfansa domin ya wanda ba tare da wani ɓata lokaci ba, ɗanka yana makaranta, idan ya ci jarabawa ta mock da aka yi mashi, ya kuma ci WAEC ko NECO, ko da kuwa bai shiga cikin jerin mutanen da aka sa a farko ba, da ya nuna shaidar ya ci wannan abin da ake buƙata na darasi 5 da turanci da lissafi, za a biya mashi kuɗin jarabawa. Wannan ya kawo ci gaba ƙwarai da gaske ta fuskar ilimi, domin ƙididdiga ta nuna cewa a halin yanzu sakamakon jarabawa da ake samu daga NECO da WAEC ga waɗanda suka kammala karatun sakandare, sun san a can makarantun sakandare da muke da su a jihar Katsina ba. To amma sakamakon wannan a fa'ida da ɗabaka makarantu, gine-ginen azuzuwa da faɗaɗa makarantun da gina sabbi da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi, da kuma inganta promotion hakuri ya yi an gani, kuma al'ummar jihar Katsina suna godiya ga irin jagorancin da ka bashi da amanar ka bashi a ma'aikatar ayyukan gona ta jihar Katsina. Kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina ɗa ne ɗan malamai, saboda haka tsohuwar kasuwa wata cibiya ce ta ilimi, musamman a ainihin tun kafin zuwan Usman Dan Fodio, wato cibiya ce ta ilimi da aka samu manyan-manyan malamai wanda shi ya fito daga gidan Shehu Malami Ibrahim. Kuma a cikin wannan an yi managartan malamai da alƙalai da sauran makamantansu wanda suka ba da gudunmawa ga ci gaban masarautar Katsina da jihar Katsina baki ɗaya. Hakimin da ke tafe shi ne Sarkin Fawan Katsina, hakimin gundumar Kankara, a mai shari'a Adamu Bello. Mai shari'a Adamu Bello shi ne ke jagorantar wannan a gagarumin masarauta kuma gundumar hakimin Kankara, wato mai girma Sarkin Fawan Katsina. Ita wannan gunduma tana da tarihi ƙwarai da gaske, musamman ita ma gida ne na mayaka, domin gida ne na Dabo, kuma gida ne wanda a da a kafin zuwan Turawa ainihin a iyakar ainihin masarautar Katsina Fawa ma ta haɗa Tsafe da ke cikin jihar Zamfara ta yanzu. A lokacin a daular Sokoto an yi abin da ake ba ni gishiri in baka manda, aka dawo da ainihin yankin Kankara cikin masarautar Katsina, sannan kuma aka ba da Tsafe ta koma lardin Sokoto. Daga nan kuma aka samu Jibiya ta faɗo a cikin masarautar Katsina. Mai girma hakimin gundumar Kankara, mai shari'a Adamu Bello, tsohon alƙali ne a kotun tarayya kuma tsohon ma'aikaci ne a ma'aikatar shari'a ko hukumar babban kotun jihar Katsina. Mai shari'a mai ritaya Adamu Bello shi ne ke gaisuwa da babbar rumfa tare da ainihin ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan gunduma mai albarka. Kuma a halin yanzu kusan a iya yi muku san barka cewa a bakin gwargwado an samu zaman lafiya a wannan gunduma. Muna fatar Allah ya ƙara tabbatar da wadatacce cikakken zaman lafiya da tsaro a wannan gunduma mai albarka. A cikin wannan babbar rumfa shi mai shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, a kuma tsohon jojin jihar Katsina wanda ya fi ko haji Barista Dr.
Al'amura da dama, musamman dokar da mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi ma gyara ta ƙananan hukumomi da masarautu, wanda aka yi ma kwaskwarima, aka shigo da sarakuna tun daga hakimai har zuwa masu unguwanni da kuma shugabanni na ainihin sana'o'i daban-daban da al'adu, domin lalubo hanyar da za a kawo ƙarshen al'amarin tsaro a cikin jama'a. Mai girma hakimin gundumar 'Yan Tumaki, a Sarkin Fulani Dangi, shine a halin yanzu daga ƙaramar hukumar Ɗan Musa yake gaisuwa ga babbar rumfa, kuma shi ma ya gaji wannan sarauta daga mahaifinsa, wato Sarkin Fulani Dangi Alhaji Abubakar Atiku Mai Dabino, Allah ya ji kanshi da gafara. Wannan masarauta ko kuma in ce wannan hakimi na ɗaya daga cikin matasan hakimai na masarautar Katsina. Gundumar a ainihin Rimaye shi ne ke tafe a halin yanzu.
A gaishe ka da aiki, Abdullahi Rabi'a. Kamar yadda ka ce, tawaga ta gaba tawaga ce ta Ɗan Isan Katsina na uku, hakimin gundumar Rimaye, wacce ita ma wannan masarauta an samar da ita ne a shekara ta 1992 a lokacin gwamna Sa'idu Barda, wanda a wancan lokaci aka naɗa tsohon ma'aikacin gwamnati Alhaji Yakubu Kandira, wanda kuma daga bisani bayan wafatin shi aka naɗa Alhaji Yusuf Yakubu, wanda a halin yanzu Alhaji Sa'idu Yusuf Yakubu shi ne Ɗan Isa na uku. Ita ma sarauta ce wadda ke da tasiri musamman ma a fitar da tsada wanda tana da nasaba da gidan sarki na Tawaga ta Ɗan Isan Katsina Alhaji Saliu Yusuf Yakubu, wadda ta ne da tsohon Ɗan Isan Katsina na biyu Alhaji Yusuf Yakubu, wanda ya taɓa kasancewa kwamishinan ma'aikatar kuɗi da tattalin arziki na jihar Katsina. Alhaji Salman Yusuf Yakubu ga yana wurin a halin yanzu ya kai gaisuwar ban girma ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR NNIM, tare da mataimakinsa Alhaji Manir Yakubu. Tawaga ta Ɗan Isan Katsina, ɗaya daga cikin gundumomin da aka samu ci gaba a wannan jiha ta Katsina a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kankia a shekara ta 1992. To, kamar yadda abokin aiki na ci gaba da bayyana irin aikace-aikacen alheri waɗanda mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya shimfiɗa wa ita wannan jiha ta Katsina tun daga shekara ta 2015, hakika ba su lissafuwa. Kuma ba abin da ya sanya ba su lissafuwa, dukkan aikace-aikace da ita wannan gwamnati ta aiwatar za ta ayyuka ne waɗanda ke da tasiri tare da al'umma da ayyuka na gaba waɗanda suke na kwalliya. A yayin da ita wannan gwamnati ta zo a shekara ta 1915, ta gaji matsalar tsaro da ake samu a waɗansu ƙananan hukumomi, wanda tun daga ƙananan hukumomi biyar har ya zuwa yanzu kusan ƙananan hukumomi 13 ke fuskantar wannan matsala a sassa daban-daban na jihar. Gwamna Aminu Bello Masari yana ɗaya daga cikin gwamnoni da suka kafa tarihi, musamman ganin cewa shi ne na ɗaya daga cikin gwamnoni na tarayyar ƙasar nan waɗanda suka je daji suka shirya shiri na daidaita tsakanin su waɗannan Fulani. To, Bardan Katsina kenan, hakimin gunduma Ajiwa Alhaji Bello Kabir Usman. Wai ita ma wannan sarauta an ƙirƙiro da ita ne a 1992 a ci gaba da aka samu a ita wannan masarauta ta Katsina. Alhaji Bello Kabir Usman jami'i ne a hukumar fasa-ƙwauri ta ƙasa, kuma yana ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Sarkin Katsina, marigayi Alhaji Usman Nagogo. A yayin da ita wannan gwamnati ta gaji jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari shi ne shirin nan na riga wanda bisa ga ƙoƙarin shi da jajircewarsa ya samo kuɗi kusan naira biliyan 6 daga gwamnatin tarayya, wanda a zuwa yanzu dukkan waɗannan ƙananan hukumomi an shirya aikace-aikace na alheri. Tawaga ta gaba, tawaga ce ta Alhaji Aminu Tukur, Sarkin Yamman Katsina na uku a ita wannan masarauta, wanda shi ma gaji wannan sarauta ne daga mahaifinsa Alhaji Muhammadu Tukur Sa'idu, wanda kamar yadda ya kasance ita wannan masarauta ta Katsina tana alfahari da shi, kasancewa a wancan lokaci shi ne babban sakatare na farko a tsohuwar jihar Kaduna, waɗanda ake kira super permanent secretary, wanda ya taɓa gudanar da ita wannan sarauta. Alhaji Aminu Tukur Idris, ɗa ga marigayi Alhaji Tukur Sa'idu, shi ne.
A halin yanzu yake wucewa, wanda ita wannan sarauta daga bisani ne aka canza mata suna ta kasance Sarkin Yamma, wanda a lokutan baya aka kira wannan sarauta da cewar Kogon Katsina, wanda a wancan lokaci an ciro ta ne daga gundumar Malumfashi ta wancan lokaci, inda tarihi ba zai taɓa mancewa da Kogo Abdullahi ba, wanda mahaifi ne ga tsohon Galadima na 10 ita wannan masarauta ta Malumfashi, Mai Shari'a Mamman Yasir. Har yanzu wannan tawaga ya naɗa domin gadon mahaifansu. Ɗaya daga cikin irin abubuwan da ita wannan masarauta ta Katsina, musamman a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Katsina, sarki na huɗu a wannan shi ne na cewa ko da yaushe kan jajirce na cewa bayan da mahaifi ya mutu ya yi ƙoƙari ko ta yaya an sanya shi, domin yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya gada daga mahaifin Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Kabir Usman, ta cewa shi ba zai kashe kowane gida ba. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da za a ce sun taimaka ma shi wannan hakimi na Faskari na yanzu, Sarkin Yamman Katsina. Dukkan su waɗannan hakimai ne a ci gaban da ake samu a ita wannan masarauta. Barin inda mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari yake da mataimakinsa tare da sauran jigajigai na ita wannan jiha ta Katsina. To ita ma wannan masarauta tana da tasiri kamar yadda tarihi cewa sarki Sullubawa sarauta ce ta yaranci, wato ta 'ya'yan sarki. Ya kuma gaji wannan sarauta ne daga mahaifin shi marigayi Alhaji Abdulkarim Usman, Alhaji Yazid Abdulkarim Usman Kabir Usman. A har yanzu ita ce ke wucewa a wannan wuri, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin tsaffin hakimai da muke da su a ita wannan masarauta ta Katsina, kuma tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi ko kuma gundumomi da suka amfana da irin aikace-aikacen alheri da ita wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu Bello Masari ta gudanar a cikin aikace-aikacen da ta yi a shekaru da 8 da suka gabata. Daga cikin makaddai na ita wannan masarauta akwai Galadiman Kaita, akwai Magaji, akwai Galadima 'Yan Ɗaki, akwai Sarkin Fulani Dankama, akwai Magaji Saurin Irga, akwai Shantali Bakwai, akwai Ɗan Kaba, akwai 'Yan Hoho, akwai Gabiya da asibitoci na dabbobi domin taimakawa wajen ganin cewar an samu sauƙi na wannan rashin tsaro da ake samu a ita wannan jiha ta Katsina. Tawaga ta gaba tawaga ce ta Sarkin Gabas, hakimin gundumar Jikamshi, Alhaji Abubakar Kabir Usman, Abdulmumin Kabir Usman, wanda yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman. A halin yanzu ita wannan tawaga ce ta fito, wanda ita ma tana da ɗumbin tasiri kasancewar an ƙirƙiro ta ne ita ma a shekara ta 1992, wanda a wancan lokaci. To, har yanzu dai tawaga ce kamar da muke bayyana muku ta Sarkin Sullubawan Katsina, ita ce ke wucewa, kuma kamar da tarihi yake da a yayin da duk aka Sarkin Sullubawa, wanda shi ne ke nuna cewa cikamakin cewar tawaga ta mai martaba sarki ta taho, wadda ta haɗa da 'ya'ya da kuma jikokin sarki. Kamar da muka ce a tarihi, Sarkin Katsina Muhammadu Bello shi ne sarki na farko wanda ya taɓa zuwa ƙasar Katsina. Kuma a wancan lokaci ya ɗauko waɗansu tsare-tsare waɗanda ta yi bayan a wannan masarauta a shekara ta 1991 ya koyo daga gidan sarauta na Ingila. Na ambaliyar ruwa da aka koka da su a lokuta daban-daban a wannan jiha ta Katsina. To kamar da muke cewa dai, ita abubuwan da za a sanya a riƙa tuna da ita wannan gwamnati cewa dukkan waɗansu aikace-aikace da ta yi ba aikace-aikace ne waɗanda za a gani a ga kamar aikace-aikace na kwalliya, ayyuka ne waɗanda ke da tasiri directly ga al'umma na ita wannan masarauta ta Katsina, musamman ma wajen inganta ayyukan gona da kuma samar da ƙananan asibitoci da kuma makarantu masu samar da
Allah mai da koko masaki. Mai girma magajin garin Katsina, Alhaji Abdulmumin Kabir Usman, na nuna bajinta da jarumtaka.
Ofisa.
Kuma sarkin Ingila na biyar, wato ya tabbatar da naɗa shi a cikin ranar 7 ga watan Januwari a Janairu na shekara 1907. Tun daga wannan lokaci Muhammad Dikko ya kasance sarki na musamman
Ɗan ba ka da.
Yana jagorancin dawakin zage. A bayansa akwai taguwa, wadda taguwa kamar yadda muke gani, waɗanda suka sani a lokacin da babu mota, babu keke, babu mashin ko babur, abubuwan da ake amfani da su a gargajiyance domin sufuri da kuma ainihin ɗaukar kayayyaki ba su wuce waɗannan abubuwa da muke gani a halin yanzu ba, wato raƙuma da dawaki da shanu da jakai da sauran makamantansu. To har yanzu masarautar Katsina ba ta bar tarihi ba, musamman a lokacin da aka yi wa mai martaba Sarkin Katsina Muhammad Dikko Albishir a cikin watan Nuwamban 1906, wato hoton da aka ɗauko na
Makama tafiya, makama ga sarki nan baya.
Godiya ce za mu yi ƙwarai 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 da gaske. An shiga hali iri-iri, ba sai na gaya muku, kun ji, na ji, kowa ya ji. To Allah ikonsa ya raya mu, ya ba mu lahiya har muka zo wannan lokaci. Kun ga ba inda za mu miƙa godiyar mu sai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko me za ka yi, ka yi don Allah. In ka tashi bari, ka bari don Allah. In ka tashi roƙo, ka roƙi Allah. Allah bai gajiya da mu. Mu dukiyar Subhanahu wa Ta'ala yana kula da mu, to ya kamata mu hankalta.
Gyara mai nasara.
Mu gyara zukatanmu. In muna son rayuwar mu ta kyau nan da can. Allah baya amfani da fuska ko baki ko zuciya.
Haka to nan da can za mu gama lafiya insha Allah. Wannan azumi da muka yi, Allah kai ka sa mu yi shi, kai ka hore mu yi shi, kuma kai ke da lada. To Allah, ladar da ke ciki kai ke bada ta, Allah ka ba mu. Kurakurai kayo mai kuskure, kai kaɗai ne ka fara kuskure. Kurakuran da muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah kai ke da yafiya, Allah ka yafe mana. Magana ta biyu, matashi ce na yi magana kamar sau biyu kan yaron maganar census ƙidaya. Ana nan an fara zagayawa, ana faɗakar da mutane, malamai, almajirai, tajirai, talakawa, da duk wanda ke cikin jihar Katsina. A ƙoƙari a hito kwanmu da kwalkwata. Census yana da amfani ƙwarai ƙwarai. Abokan zaman mu sun yi gaba ƙwarai, in aka ce abu kaza ba kamar census, kullum suna neman su haye mu. Kuma mun san in dai yawa ne to ba a nuna mu yawa. Sai dai a nuna mu ƙarya, a nuna mu munafunci, a nuna mu iyawa. To mu ƙoƙari kada mu rena. Kada mu rena, kada mu ce a wannan ai aikin gwamnati ne, aikin gwamnati ne. A'a, aikin ka ne. Kare mutuncin ka ne. Subhanahu wa ta'ala ya yi census wanda ake ba mu sai an ƙirga yawan mu, a ba mu ruwa daidai ikon mu. Abincin da ake ba mu sai an ƙirga mu, a ba mu abinci daidai ikon mu. To kun ga ashe census na cikin Qur'ani. To ya kamata kada mu kau da kai, kada zamani ya zo, siyasa ta zo ta ruɗa mu. Siyasar mu ba gaskiya dole faɗi ba karkace muke tafiya ba. Kullum kullum karkace, kullum hannu hagu muke tafiya. Ma'ana sai inda zan samu, sai inda zan zama. Ba inda zan taimaka wa mutane. To ni duk abin da zan samu in ba na mutane ba ne, kada Allah ya bani. Zuciyata tana wajen mutane. Da kun zanna lafiya, to sarki ya zanna lafiya. Amma lokacin da aka samu akasin haka, to sarki ba yanda za a yi zanna lafiya, ba ya samu mulki. Ya kamata a ba da haɗin kai. Haɗin kai kuma a tsaya kan gaskiya, a tsaya wajen Allah, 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 Allah. Shi kenan ka gama. Kar ka ce ai wane, baccin wane, wane zai mani, baccin wane da ya yi kaza, baccin wane da ya samu kaza. A'a, da ka yi haka ka yi shirka. Ba sai ka ce Allah ku yi ba. Da ka ce ai sai wane, to shi kenan ka bi Allah. Allah kuma zai baka. Allah na son mai taimaka mutum, Allah na son mai son mutum, Allah na son mai tare da mutum. In ka samu akasin haka, to Allah bai tare da kai. Saboda haka ina ƙara kira don Allah a haƙuri, zamani ya zo, an karkata wajen samu, kuma samun nan komai nisan shi wata rana za a ce a zo a kai a kai kabari. Tun yau mana samu waye gari don mun mutu. Sai wannan haka ne, sai ka je kana lafiya, ai kai baka mutuwa. Wa yake ba mutuwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tafi, to ga ma wani zai tsaya. Kuma halitta ba irin tashi, ba wanda yake so irin shi, amma ya ɗauki numfashi, to ya rage. Saboda haka ina roƙo, akwai maganganu, amma dai yau Juma'a zan taƙaita. Don a je a wanka a ci gaba da ibada. Allah ya ba mu lafiya. Allah kai ka san daidai, Allah kai ke da daidai, Allah ka ɗora mu kan daidai. Kurakurai kai ke da yafiya, kurakuran da muka cikin wannan wata, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Abin da muka Lada, Allah kai ke da lada, Allah ka ba mu lada. Ka ba mu zama lafiya. Ka ba mu lafiya. Lokacin kuma